Saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Mabruka. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Zaune take saman two-seater, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana kaɗa su a hankali. All her attention is on her phone, inda take hira da Madina, face nata cike da annuri. Murmushi kwance saman fuskarta. Zama ya yi gefen ta yana mai furta, "Wash Allah na, duk na gaji wallahi." Ba tare da ta kalle shi ba ta amsa, "Aikin mai kai da ya gajiyar da kai haka? Barci na shara tun 10 na safe, sai yanzu na tashi." Kallonta ta sauke kan agogon da ke ɗaure saman tsintsiyar hannunta na hagu, sannan ta dube shi cike da mamaki. "Sahal, kana da lafiya kuwa? Wannan irin barci ne haka tun 10 a.m. har 5 p.m.?" Sosa kansa yayi yana mai matsowa jikinta sosai kamar zai koma cikin cikinta. Harara ta sakar masa yayi saurin matsawa. Ta ja ƙaramin tsaki, "An dai bani wallahi. Mufta ya lalata mana kai da son raɓar jikin mata. Kai tur da wannan shashancin naku kam." "Sorry my auntie." Harara ta kuma cilla masa tare da miƙewa ta canza mazauni. Tasowa yi zai dawo inda take, ta ɗaga masa hannu ya koma ya zauna yana tura baki. "Da fatan kayi sallolin da aka biyo ka dai," ta ce da shi cikin ɗaura fuska. Shiru yayi yana so head nasa alamun bai yi ba. "Tashi maza ka je ka gabatar da su yanzun nan, kuma ka tabbatar ka yi istighfari bayan kowace sallama don neman gafarar Allah akan yin su da ka yi a makare. Sannan zan saurari abin da ka zo nema, don na san ba banza ba zan ganka haka cikin ladabi." Dariya ya saki tare da miƙewa ya fice da hanzari. Girgiza kai ta yi cike da takaicin sakacin da Momi ke da shi akan tarbiyya, wai ita a ganin ta so ne, shi yasa ba ta matsa masa kan bautar Allah da kiyaye dokokinsa. Gabansa ne ya yanke ya faɗi, sake kallon inda yake zaune ta yi caraf idanunsa ya haɗu da juna. Cikin hanzari da azama ta yi baya ta yi wa motar take ta yi gaba, amma zuciyarta sai bugawa take ta yi da ƙarfi. Nan na gefen heart ɗinta ta yi da hannu ɗaya ta soma istighfari. Cikin 'yan saƙon ta dawo natsuwarta. Me ke faruwa da ni ne haka da in na gansa sai duk na ɗimauce tamkar na ga mala'ikan mutuwar rai? Ta tambayi kanta cikin zancen zuci. Ajiyar zuciya ta sake mai sauti, ta miƙa hannunta kunna karatun Ƙur'anul Karim cikin Suratul Ali Imran. Ƙira'ar Sheikh Ahmad Sudais ya soma fita, a sannu take bin sa. Lokaci ɗaya ta saki murmushi sakamakon jin wani sanyi da ta ji yana ratsa dukkan gaɓɓaninta. Parking ta yi cikin wani big mall, bata jima cikinsa ba ta fito ɗauke da madaidaicin leda a hannunta. Tana zama wayarta ta soma ringing. Ɗauka ta yi tare da sallama, ta yi ɗan jim tana saurare. "Okay, don't worry, I will come by tomorrow insha Allah. Da fatan jikin nata da sauƙi." "Aha, tam, Allah ya ƙara afuwa. Please, if she wake up, flash me immediately." Ta yi release jikin seat. Hannunta na dama dafe da samar goshinta, ta faɗa kogin tunani bayan ta ajiye wayar a gefenta. Shin Ummi, sai yaushe zaki fahimci abin da nake sanar da ke a game da lafiyar ki ne? Knocking da aka yi shi ya katse mata zancen zucin da take yi. Dagowa ta yi ta gyara zama tana mai kallonta da ɗan murmushi a fuskanta. Buɗe ƙofar ta yi ta shigo ta tsira mata idanu cike da tarin tambayoyi. Kau da kanta ta yi gefe tana murmushi wanda ya zame mata al'ada yin hakan akwai da yaushe. "Baby, me ke damun ki da zaki zauna cikin mall kina tunani haka mai tsawo? Duk wanda ya zo wucewa sai ya kalle ki cike da tausayawa, alhalin ke din ba kya tare da nakasu ko takurawar rayuwa." Kallon ta sai kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru ta soma ƙoƙarin kunna mota. Dafa hannunta ta yi cike da fushi ta ce, "Kin gama buruk. Ban san wannan shegen miskilancin naki, wanda in baki yi hankali ba wata rana sai ya kai ki ga halaka." Komawa ta yi ta kwanta jikin seat tana bin ta da kallo ba tare da ta ce komai ba. A fusace ta buɗe ƙofar ta fice ta faɗa motar ta ta fuske ta a guje ta bar harabar mall ɗin ba tare da ta sayi abin da za ta siya ba. Girgiza kai ta yi, "Madam Dina kenan manya, ita abin fushi bai yi mata wuya sam." Abin mamaki, ko da ta isa gida da motar Madinar ta ci karo, ta yi bad parking a gefenta, ta gyara nata motar ta nufi ciki. Cike da takama don ta san suna tare da Momi, ta cika ta da ƙorafi. Haɗa rai ta yi sanda ta shigo falon.
Ta ja tunga ta tsaya a bakin falo tana bin su da kallo. Kin gani ko Momi? Kalle ta da kyau. Za ki gano tana cikin damuwa, amma ta kasa sanar da ni damuwarta don tsabar miskilanci. Ba wanda ya yi magana daga ita har Momi. Ganin haka Madina ta ci gaba. Please ask her. Wataƙila ta sanar da ke lamarin. Tasowa Momi ta yi zuwa inda take tsaye rungume da hannayenta saman ƙirjinta. Kwanto da ita ta yi jikinta ta ce, "Daddy's baby, sanar da ni damuwarki. Ba dan ni ba, kin ji." Maimakon ta yi magana sai kai ta zame ta nufi upstairs, da kallo suka bi ta har ta ɓacewa ganin su. Cikin rashin kuzari Momi ta dawo ta zauna gefen Madina ta rafka tagumi cike da zulumin kada fa hasashenta ya zama gaskiya. Ki yi haƙuri Momi, in Allah ya so Mabaruka za ta dawo kamar da mara ɓoye miki dukkanin damuwarta. Murmushi mai kama da yaƙe ta yi tana mai shafo fuskan ta. Madina, kada ki damu da wannan lamarin. Daughter, na san ciwon Ummi shine damuwarsa wanda ya maida ta haka, amma da zaran ta warke sarai ko mutum dole ta dawo normal a rayuwarsa. Gyaɗa kai ta yi, amma kalmar mutuwa da ta ambata wa Ummi ya jefa ta cikin tunani. Gashi tana son tambayar ta me take nufi da hakan, amma sai ta samu harshen ta ya kasa furta komi. Hasali ma wani barci ta jina son kama ta, na haka sai ta miƙe ta nufi upstairs. Momi ta bi ta da murmushi mai ɗauke da ma'anoni mabambanta. Tana shiga ta zube saman bed tare da kulle idanunta. Wanka ta fito ta bi Madina da kallo. Lotion ta soma murzawa jikinta a hankali. Tana sanya kaya Madina ta buɗe eyes wanda suka yi jadan ciwo da kanta ke yi sosai. Taɓa baki ta yi cikin ɗaure fuska ta ce, "Ki kira da ki sanar da ita gobe za mu Zaria." Jikin Momi ya motsa amma da sauƙi. Ina marasa Murjana ta kirawo ni take sanar da ni. Allah ya bata lafiya, ta ce da ita tare miƙewa ta janyo duruwa ta ɓalle. Sadres da paracetamol ta nufi fridge ta ɗauko ruwa. Kallonta ta yi ba tare da ta amsa addu'ar ba, sai da ta kai ƙofar fita sannan ta ce, "Me ke damun ki da zaki sha magani?" "Ban sani ba," ta amsa mata cikin hargagi. Taɓa baki ta yi ta ɗage kafaɗa ta yi ficewar ta ba tare da ta kuma cewa ƙala ba. Mabaruka, halinki sai ke kam, Allah ya yi miki wannan buɗaɗɗen halin, ta furta hakan cike da takaici. Ɗakin Momi ta nufa, ba ta cikin falo sai ta nufi bedroom nata. Tura ƙofar ta yi a hankali. Jin muryar Momi cikin faɗa ya sa ta tsaya cik riƙe da ƙofar. Mufta, wallahi ka ji gargaɗi na da kai na ƙarshe kenan akan zancen wancan shegiyar yarinyar mai ruwan munafukai. Na ce ba na son sake ganin ka da ita zaune kuna hira, balle har na kuma jin kayi min zancen cewa ita za ka aura. In kuma kana son rashin imani na ya sauka akan ka ne, to ka ci gaba da shige mata, ni kuma zan nuna maka ko wace ce ni. Momi, me ke damun ki? Wait, ki ji tsoron Allah ki tuba tun lokaci bai ƙure miki ba. Ki tuna abubuwan da kika yi a baya, ko su sun ishe ki azabar Allah. Haba Momi, wai ke wace iriyar mace ce mara tsoron mutuwa da ƙalubalen da ke tattare cikin kwanciyar kabari kafin a zo na hisabi? Tas ta sakar masa mari, ta nuna shi da yatsa. Wannan shine rana ta ƙarshe a gare ka da zaka ƙara buɗe baki ka yi min rashin kunya. Kuma ko ka ƙi ko ka so, uwa nake a gare ka, don haka dole ka yi min biyayya ko kuma ka ga ba daidai ba cikin rayuwarka. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, I hate Mabaruka so much. In kuma da abin da za ka yi a kai, to ina jiran ka, shashashan banza da wofi kawai wanda yake adawa da jin daɗin mahaifiyarsa. Allah ya huci zuciyarki Momi. Daga yau ba zan sake tunasar da ke ba akan duk abin da kike yi, sai dai ni ma ina son ki cire idanunki cikin lamurana in ba su kike na to. Wani mari ta sakar mishi wanda ya hana shi kai ƙarshen bayaninsa. "Get out!" ta furta cikin tsawa. Jin haka ya sa Baruka barin wurin da hanzari cike da mamakin kalmar tsanar da ta ji Momi na ikirarin tana yi mata. Tare kuma da son jin mai Muftahu yake son furtawa ta katse shi ta hanyar bashi sadakar mari da kuma son jin ababen da Momin ta aikata a baya. Da alama dai marasa daɗi ne. Bakin gate ta nufa ta zauna a inda ta saba zama idan tana jin kadaici. Bata jima da zama ba Mufta ya fito ya nufi inda take. Ganin haka yasa kafin ya karaso ta miƙe da hanzari ta nufi hanyar fita waje. Ya komara mata baya cikin sauri. Kamar kullum yana zaune ƙasan bishiyar talbejiya, hannunsa riƙe da jarida yana karantawa. Duk da faɗuwar da gabanta yake yi ba shi ya hana ta ƙarasawa inda yake zaune ba. Cikin haki ta furta, "Assalamu alaika." Dagowa ya tare da amsawa, "Amin. Wani abu kike buƙata?"
Jin muryarsa ta yi wani kala kamar bai iya Hausa mai kyau ba, amma duk da haka ta ji ya yi mata daɗin saurare. Ba tare da ta amsa masa ba ta yi nufin barin wurin, ya yi saurin shan gabanta. "Sanar da ni damuwarki, wataƙila ina da abin cewa a kai." Kallon shi kawai take yi cikin mamakin jin yayi Hausa mai kyau fiye da ɗazun. Hannunta ta ji an fisga da ƙarfi, ta juyo ba shiri. Mafita ne tsaye cikin huci ya nuna guy ɗin. "Kai ɗan cirani, zan canza maka. Kai wallahi duk ranar da na kuma ganin ka tsaye da kanwana, sai ka kiyaye ko kuma na yi sanadin komawar ka ƙauye garin sukari." Jan hannunta yi suka yi gaba, sai kuma ya juyo ya watsa masa harara. Banza mai gadi da shi, amma sai uban girman kai kamar ɗan president. Suna shiga gate ta fuske hannunta. Wulaƙanta ɗan adam dai ba abu ne mai kyau ba, barin ma a ce ɗan uwanka musulmi ne mutumin. Am, ki fahimce ni mana beauty, komai fa na yi sa ne danki. To in haka ne kuwa baka burge ba sam, hasali ma kunya ka bani a gaban mutum mai daraja haka. Ina mai baka shawara da ka je ka bashi haƙuri don ka ci masa fuska. Tana gama faɗa ta nufi cikin gida ba tare da ta tsaya jin surutunsa ba. Misalin ƙarfe 2:30 na dare Mabruka ta farka sakamakon mungun mafarkin da ta yi. Addu'a ta yi kamar yadda ta saba, ta shafa kirjinta da shi, sannan ta nufi bathroom. Barci ne cike da idanunta, amma haka nan ta daure ta ci gaba da jan tasbaha bayan idar da sallar nafilar da ta kammala ba da jimawa ba. Ta sami kimanin wani hawa tana hailala, sannan wani barci mai daɗi ya kwashe ta, wanda ya sa tasbahan ta kubce daga hannunta ta faɗi ba tare da ta sani ba. Motsin tafiyar da ta je kamar sukuwar doki cikin ɗakin kuma dab da ita ya haifar da farkawanta a firgice. Ta soma waige-waige amma bata ga komi ba, haka kuma ta daina jin sukuwar dokin ba. Shiru ta yi tana nazarin wannan al'amura da suke son takurawa rayuwarta. Miƙewa ta yi ta haye saman gado ta kwanta lamo tare da bawa Madina baya, wacce take ta sharan barcinta cikin kwanciyar hankali. Nyau, nyau shine sautin da ya soma karaɗe ɗakin. Kukan mage kuma cikin ɗakina? Ta furta hakan cikin tsoro. Cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba ta hango firɗeɗiyar mage tsaye ta tsoro mata idanu jajaye, kuma jikinta yana fitar da launi kala-kala masu walƙiya, wanda hakan ya hana ta gano cikakken kalo ɗinta. Sokowa ta yi ta tsaya tana kallon magen cike da tsoro, kuma ta kasa yin addu'a. Sannu magen take matsowa wurinta tana ci gaba da kukanta mai ban tsoro, don in ta yi kukan mage sai ta jera ta yi na jarirai. A haka ta iso gabanta ta buɗe bakinta masu ɗauke da haƙora zaƙo-zaƙo, bakin cike da jini yake. Ta yi wani girgiza ta daka tsalle za ta faɗo mata a jiki. Cikin hanzari ta kubce magen ta da ke bango ta ƙwalla ihu cikin muryar mutum. Jin haka Allah ya taimake ta ta soma karanta ayar wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman da ƙarfi. A take magin ta kwala ƙara ta ɓace. Zama ta yi bakin bed, jikinta sai rawa yake yi, tana ci gaba da karanto dukkan addu'ar da ta zo bakinta. Tana nan zaune cikin zulumi har aka kira as-salatu. Ta miƙe jiri na ɗibanta, ta ɗauro alwala, ta fuskanci alƙibla, ta gabatar da raka'atan alfijir, ta soma karatun Ƙur'ani har zuwa lokacin sallar subuhi yayi, ta tashi ta gabatar. Tashin Madina ta yi don ta yi sallah, sannan ta zauna yin azkar ɗinta kamar ko da yaushe. Alfijir na fitowa ta sallame ta haye gado, cikin ƙanƙanin lokaci barci ya ɗauke ta. Suna gabatar da breakfast amma hankalinta na wurin tunanin magen da ta gani jiya. Ido biyu, abin mamaki kuma wai so take ta halaka ta. Bebin abban ta yare ko ba kya jin daɗin jikinki ne? Ɗago da idanunta ta yi ta zube mata su ƙuri. Ɗan zabura ta yi, murya tana rawa ta ce, "Me ke damun ki Mabruka?" Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, "Babu komi momi." "To in har kin tabbatar haka ne, in ga kin soma cin abinci kamar yadda ƴan uwanki ke ci." Gyaɗa kai ta yi ba tare da ta yi mata magana ba, ta soma kurɓar ruwan Lipton ɗin da ta haɗa. Tana shanyewa ta miƙe ta haye sama. Da kallo suka ba bayanta. Muktar ya girgiza kai cike da takaici don ya tabbata ko me ke damunta ba za a rasa sa hannun mahaifiyarsa cike ba. Bai jima ba shi ma ya bar dining ɗin, Momi ta raka shi da harara. Kamar ƙwayar idonta za ta faɗo. Sahal ya ƙirƙire da dariya. Madina ta kai wa bakinsa bugu, yayi hanzarin mannewa jikin Momi yana hararinta. Tana haɗa kayanta cikin ƙaramin trolley, Mama Gajiya ta shigo ɗauke da sallama. Amsa mata ta yi ba tare da ta dakata da abin da take yi ba. Dab da ita maman ta matso ta yi ƙasa da murya.
Uwar ɗaki na, jiya na fito shan ruwa na ga ƙatuwar mage ta fito cikin ɗakin ki da masifar gudu ta shige ɗakin Hajiya. Kuma na kai mintoci 30 amma ban ga alamar fitowarta daga cikin ɗakin ba. Sai na yi yunƙurin shiga na gani ko tana lafiya. Aiko sai na gamu da gamona don maraka aka yi ta bani sadakar su dama da hagu. Wanda suka gigita ni na ɗimauce. Da ƙyar na samu na sako ƙasa da jan gutsu sannan na samu sauƙi. Kallanta Mabaruka ta cikin tausayawa. Di ba ki gani uwar ɗaki na, fuska ta duk ta kumbure, idanu ciwo suke min, da ƙyar na samu na kammala abin kari yau. Don jin kaina nake kamar an ɗora min dutsen madarkaci. Sannan mama na, Allah ya bi miki haƙƙinki. Amin dai kam ɗiyar albarka. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.